Kanun labaran duniya. Rundunar sojin saman Najeriya ta tabbatar da kisan ƙasar gumin ɗan bindigan da ya addabi sassan arewa maso yammacin ƙasar. Cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo bisa samun su da laifin yunkurin juyin mulki har da mutane uku 'yan ƙasashen waje. Magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi kwamitin tsaro na majalisar da yin ayyukan da ke zubar da kimar majalisar. To ga labaran daki-daki. Rahotanni daga Najeriya na cewa rundunar ko kuma dakarun ƙasar sun kashe wani kasurgumin dan bindiga Kacalla Halilu Sububu, wanda aka kuma sani da Buzu ko kuma Kacalla Buzu, a wata arangama da suka yi a dajin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Rundunar sojin saman Najeriya a wata sanarwa da kakakinta Group Captain Kabiru Ali ya fitar ta ce Sububu ya gamu da ajalinsa ne a wani samamen haɗin gwiwa da ta jagoranta a jihar Zamfara. Masu bibiyar ayyukan barayin daji a yankin sun yi tafakin cewa Sububu ne dai mai gidan dan bindiga Bello Turji, wanda shi ma ya addabi al'ummar jihar. A Najeriya, wani kwamitin shugaban kasa ya sanar da cewa a mako mai zuwa ne za a fara rarraba man fetur daga da aka tace a matatar man Dangote mai tace gangunan mai 650,000 duk rana, labarin da ke kawo ƙarshen takaddamar da ta kunno kai har ta hana fara sayar da man na Dangote. Matatar da aka gina da kuɗin da ya kai dalar Amurka biliyan 20 a birnin Lagos ta fara aikin tace man fetur ne a makon da ya gabata, amma rashin fahimta game da batutuwa da suka hada da farashi da watan ya jinkirta fara sayar da fetur. Tun da farko gwamnatin Najeriya ta yi alkawarin sayarwa da matatar Dangote ɗanyen mai a farashin naira, inda ita ma za ta sayar da man diesel ga dalalan cikin gida da naira. 'Yan uwan waɗanda hatsarin harin ta'addanci da ya yi sanadin mutuwar da ɗaruruwan mutane a Burkina Faso sun cikin abin da suka kira halin ko in kula da shugaban gwamnatin sojin ƙasar ke nunawa a game da lamarinsu, suna mai dora alhakin rayukan mamatan akan mahukunta. Harin da ya auku a ƙauyen Barsalogho a ranar 24 ga watan Agusta na ɗaya daga cikin mafi muni da ƙasar da ke yankin yammacin nahiyar Afirka ta fuskanta. Ko da yake gwamnatin Kyaftin Ibrahim Traore bata ba da adadin waɗanda suka mutu a hukumance ba, wakilan iyalan da suka rasa 'yan uwansu sun ce adadin ya kai 400. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Amurkawa uku na daga cikin mutane 37 da aka yanke wa hukuncin kisa a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo a jiya Juma'a, biyo bayan zargin su da yunkurin juyin mulki da sojoji suka yi. A ranar 19 ga watan Mayu ne wasu masu ɗauke da makamai suka mamaye ofishin shugaban ƙasar a birnin Kinshasa, kafin daga bisani sojoji su kashe jagoransu, wani ba Amurke mazaunin Congo, Christian Malanga. Shugaban Comoros Azali Assoumani ya dan ji rauni bayan da wani ya kai masa farmaki da wuka a jiya Juma'a, kamar yadda kakakin gwamnatin ƙasar ta bayyana, tana mai cewa an kama maharin. Lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 11 agogon GMT a Salimani Instant da wani gari da ke arewacin babban birnin ƙasar Moroni, kamar yadda wasu majiyoyi suka bayyana wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Kakakin gwamnatin Fatima Hamada ta ce shugaba Assoumani baya cikin hatsari sakamakon raunin, kuma tuni ya koma gida. Gwamnatin Sudan ta Kudu ta yanke shawarar jinkirta babban zaɓen ƙasar da aka daɗe ana dako da ƙarin shekaru 2, lamarin da ke nuni da ƙalubalen da zaman lafiyar ƙasar ke fuskanta. Wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar Salva Kiir ta ce sai a watan Disambar shekarar 2026 za a gudanar da zaɓen, wanda tun da farko aka tsaida za a gudanar a watan Disamban wannan shekarar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya zargi kwamitin tsaro na majalisar da janyo na kasu ga kimarta sakamakon gazawa da ta yi wajen kawo ƙarshen yaƙin Gaza. A wata ganawa da aka yi da shi a sashen Larabci na tashar talabijin Al Jazeera, Guterres ya koka da yadda hawa kujerar naki da mambobin dindindin na kwamitin tsaron wanda aka kafa bayan yaƙin duniya na biyu ke yi ya kafar ungulu ga cimma kudurinsa na zaman lafiya a duniya. Guterres ya ce kwamitin tsaron ya zama tsohon yayi, duba da cewa bai dace da halin da ake ciki a duniyar yanzu ba.
A jiya Juma'a Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce a karon farko ta amince da allurar rigakafin cutar kyandar biri, matakin da ake sa ran zai ba da damar samun rigakafin cikin gaggawa don yakar annobar da ke yaɗuwa a nahiyar. Wannan sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda cutar ta fi kamari, ta karɓi samfurin MVA BN na rigakafin.